Hausa Media Circle.
Matsalar shan miyagun ƙwayoyi ta jima tana addabar jama'a a Najeriya tare da yin mummunar illa musamman tsakanin matasa waɗanda su ne ake sa ran zamowa shugabannin gobe. Daidai lokacin da lamuran siyasa suka soma gadan-gadan, a ɗayan ɓangare su kuwa wuraren shan miyagun ƙwayoyi na ci gaba da samun sabbin mashaya, kamar yadda a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya hukumar hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta dira a wasu daga cikin wuraren shan ƙwayoyin. Kwamandan hukumar a jihar, Adamu Iro Muhammad, ya ce sun damƙe matasa maza da mata da yawansu ya kai 28 a samamen da suka kai.
Wato joint ɗin da ake magana shine inda ake daba, ake taruwa a je a yi shaye-shaye. A lura fa, a wannan wajen ake haɗuwa a shiri inda za a je a yi sace-sace, a je a yi kidnapping, a je a yi abubuwa dai wanda dai doka ta hana. Saboda haka dole ne mu haɗa hannu, jama'a a tashi da gaske saboda mu rage wannan abu. Jiyan mun yi kame, mun je mun yi kame a wajejen da ake shaye-shaye, mun kamo yara matasa wanda majiya ƙarfi wanda ya kamata su zama suna amfani ga al'umma, amma sai su je su yi ta shaye-shaye. Akwai wani abu da ake kira shisha wanda yanzu yara sun sa kansu, sai su sa flavor a ciki, wani abu da ake kira flavor, kamar shi din ba abun laifi ba ne, amma kuma sai a haɗa shi da wiwi ana sha. To wannan abu ya zo wajen da muka yi kame kamen nan, mun kamo 'yan mata da yawa, matasa wanda ya kamata a ce suna gidan iyayensu, kuma da tsakan dare mun je mun kama su a wannan waje suna shaye-shaye. Mutane su yi alakari fa akan irin wannan shaye-shaye da ake, shine fa yake kama matsalan tsaro a wannan ƙasa.
Wasu daga cikin matasan da aka kama sun nuna nadamar su a fili, duk da yake sun yi ikirarin suna sha.
Sunana Usaini Aminu. Ni uzuri na gudana in na ɗan samu wani ɗan na wadda zan sha da sahe na je wajen aiki na leburanci, in maraice ya yi dawowa ta ina iya kuma in na buƙata yanzu in samu in jabi in koma ta.
Wani amfani da kuka samu ga shan ɗin da kuke yi?
Gaskiya ni dai ban ga amfani ba, ko ga jikina ni dai ban gani ba.
Umama Abubakar. Abin da aka kuma da shi buki wannan wanda aka ci maci gare gari. An ce hakan kuma yana maganin biyu, amma dai yan Allah ya duniya don Annabi Muhammadu daga yau yan na sha na sha, amma ban sha ba, ban sha ba.
Wani abu da jama'a suka jima suna korafi a kai shine rashin hukunta waɗanda ake kamawa da aikata laifuka a Najeriya. Sai dai akan batun shan miyagun ƙwayoyi, kwamandan ya ce hukumar tana wayar da kan waɗanda aka sama suna shan ƙwayoyi bisa rashin sanin lahaninta.
To uwa na sha, tsakanin da Allah za a samu yara masu kyau, masu tarbiyya? Ita ce za ta haifa, ita ce za ta shayar, ita ce za ta yi tarbiyya. To tun yanzu baki da tarbiyya, za a yi kenan? Eh, ya za a yi ki haifi wani hakki shi in ki shayar da shi, ki shayar da nono mai ƙwaya?
Sha da safarar miyagun ƙwayoyi dai na daga cikin abubuwan da suka jefa Najeriya cikin mawuyacin hali, wanda samun raguwarsu kan iya ceto ƙasar daga wasu matsaloli.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.